Daga cikin wanda nake aikata saɓon Allah, kamar yadda na ji Malam Aminu Ibrahim yake kira ga wanda suke da buƙatar su tuba su miƙa wuya. Ina ɗaya daga cikin wadda ta miƙa wuya akan cewa na tuba, na bi Allah akan abin da nake yi. Kuma na sani abin da na aikata ban aikata daidai ba, duk da ba a san raina na aikata shi ba. Wanda an tursasa ni ne sanadiyan taimako da aka ce za a yi mun. An yi mun allura bayan rasuwar mijina, an mun operation a cinya na, sai na samu damuwa. Ashe ina da kansa, sanadiyan da duka ƙafafuwan guda biyu ya dinga ruwa kenan. Na samu damuwa, na daɗe, na kai wajen wata 8 ina fama da jinya. Sai aka kawo mun wata mata, ta ce za ta haɗa ni da wata mata mai suna Hajiya Zainab. Ta ce za ta taimaka mun akan cewan ta mun treatment in samu lafiya. Har ga Allah ta yi ƙoƙari wajen ta ga ta mun treatment, kuma Allah ya ba da nasara, na samu lafiya kamar yadda ake buƙata. To amma sai dai sakamakon na samu lafiya, na yunƙurin zan tafi gida, sai ta ce mun ba zan koma gida ba, domin ta sa ni na bar 'ya'yana a gurin maƙotana. Su suka tausaya ma halin da nake ciki, suka ɗauka. Wani gida suka ɗauka guda ɗaya, wani gida suka ɗauka guda biyu. Suka riƙe min akan in Allah ya bani lafiya za su dawo min da 'ya'yana, sakamakon mahaifinsu Allah ya mishi rasuwa. Bani da gaba, bani da baya, kuma ya rasu ya bar ni a cikin gidan haya ne. Bani da yanda zan yi. Shi yasa na bi ta, ta min magani. Da ta min magani sai ta ce min kar da na dawo inda nake, duk waɗanda suke riƙe min 'ya'yana in gaya musu cewa ita za ta taimaka musu da ɗawainiyar abincinsu da makarantansu. Sai ta ce min ni sai na yi aure. Sai na ce mata ai ba 'yan uwana ba ne. Ta ce min kar na damu, zan dinga zuwa ina duba su. To ni na yi tunanin cewa aure ne na kamar yadda sunnan Annabi ya tsara mana. Sai ta nuna cewa lalle lalle sai dai ni in aure ta. Sai na ce mata wa iyazu billah, ai ba a yin wannan abun a musulunci, kuma Allah ya haramta shi, haramun ne. Sai ta ce akan cewan idan har ban biya ta kuɗaɗen da ta kashe min a cikin asibiti na jinya ba, to za ta kai ƙara na, za ta min sharri. A sanadiyan hakan na yi haƙuri har na tsawon shekara 1 da wata 6 na zauna da ita. Da na zauna da ita ta aure ni, ta bani sadaki na zinare. Duk abin da nake buƙata da ni da 'ya'yana babu abin da bata mana. Amma ni zuciyata bata so, kullum akan tirsasa ni take yi. Kullum ina roƙon Allah ya kawo min ɗauki, ya kawo min mafita. Ina yawan yin wani azkar da Malam Aminu ya faɗa cewa idan har mutum yana cikin damuwa Allah yana kawo mishi mafita. La ilaha illallahu al-azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ina yin ta da la haula wala quwwata illa billah. Sai ta kawo ni Kano akan tana so ta tafi umara. Tana so ta tafi umara, sai ta ce in zauna a anguwan Hotoro in jira ta har sai ta je ta dawo. Na yi yunƙurin guduwa, sai kuma mai gadin sai ya hana ni fita. Sai ya kira ta a waya, ta dawo ta same ni, muka yi ta dragging da ita. Duk abin da ta bani sai da ta karɓa, ta ƙwace.
Amma kafin nan ina 'yan uwanki suke?
A gaskiya ni 'yan uwana ba su da ƙarfi, mutum ɗaya ne na san tana nan.
To su ba wani yunƙuri na taimaka miki da suka yi na rashin lafiyarki da kika samu tun bayan haihuwa?
Tun ana yi har ma an zo an gagara. Na yi jinya na tsawon wata 8 kamar yadda na faɗa a baya. Kuma iyayenmu sun rasu, ba mu da uwa, ba mu da uba. Mun taso a cikin rayuwar maraici ne. Ba mu taso mun sami iyayenmu ba, haka muka yi rayuwa. Don Allah ina roƙon mutane da su taya ni da addu'a. Allah ya yafe min abin da na yi, ya Allah. Allah ka yafe min alfarmar wannan watan da za mu shiga. Ubangiji ka gafarta min. Ina so in koma gurin 'ya'yana in je in rungume su. Domin idan ban zama uwa ta gari ba, babu yanda za a yi in sa 'ya'yana su yi abu su yi. Babu yanda za a yi na siya musu mutunci a duniya su same shi. Dan Allah ina roƙon ku, ku yafe min kuma ku roƙa min Allah ya yafe min. Ni na kawo kaina ne na miƙa domin tuba, tuba na gaskiya. Ina son goben 'ya'yana yayi kyau domin na san cewa kuɗi baya siyan mutunci, kuɗi baya siyan rayuwa mai ɗorewa, kuɗi baya siyan imani sai wanda ya ga dama ya yi wa kanshi.
To amma kin ce baki da lafiya tsawon watanni, aka gaya miki inda take ko kuma aka zo aka nuna mata ke? Da baki da lafiyan ya aka yi kika je inda take, a ina kuka zauna, a ina kika same ta ko ta same ki?
Ta yi mun waya ne, ta ce in zo gurinta za ta turo direba zai zo ya ɗauke ni ya kai ni gidanta.
Aka kai ni gidanta a Abuja, aka kai ni gidanta shine ta fara min treatment a gurin.
A Abujan kuka zauna kenan?
Eh, a Abuja muka zauna, muna zuwa Abuja ta Kano da ita.
Yanzu ina mijin naki?
Allah ya mishi rasuwa.
‘Ya'yanki fa?
Suna nan, suna hannun maƙota na ne.
Kin ce ta sirsasa ki ta aure ki kuma har sadaki ta bayar. Kin karɓi sadakin kuma sadakin nawa ta baki?
Gwal ne ta bani da receipt ɗin shi na ₦7,600,000. Kuma ta buɗe min account. Amma da sunanta ta buɗe account ɗin, ita take receiving alert, duk abin da nake so ina ɗauka in yi da kuɗin. Da kuma muka rabu ta freezing ɗin account ɗin, ta karɓi account ɗin gaba ɗaya. Kuma tana ikirarin cewa idan ta ji sunanta a duniya wallahi sai ta yi ajali na, abin da take faɗa min kenan.
To bayan kun zauna da ita da ta ce za ta aure ki kika ce a'a. Me ya faru a wannan lokacin har kika kai ga amincewa da ita?
Saboda ta ce min in biya ta kuɗaɗen da ta kashe min ta min jinya, kuma ni bani da shi, bani da hanyar su. Sanadiyar da na yi haƙuri kenan. Kuma ta ce za ta min sharri idan har ban amince da abin da ta nufe ni da in yi ba. To
Baki ƙoƙarin guduwa ba a wannan lokacin?
na yi yunƙuri har sau uku, Allah bai bani nasara ba. Na yi yunƙuri zan gudu, Allah bai bani nasara ba, sai a yanzu ne Allah ya bani mafita.
To bayan ta aure ki me ya faru?
Babu inda ba ta kai ni na jin daɗin rayuwa, babu irin suturan da ba ta siya min, abinci babu wanda ba na ci. Muna shiga har cikin fila direct, kai tsaye muke shiga.
Amma me kika gano ko me kika fahimta a tattare da ita matar?
Gaskiya matsafiya ce domin ba ta tsoron Allah, sallah ma ba lalle ba ne take yin shi. Tunda nake tare da ita, domin tana harka da manyan mata sosai. Wannan ya zo, wannan ya fita, wasu ma har tayi suke yi a kaina. Dan suna ce mata idan har sun taya ni na ƙi, sai su ce mata ina ta je ta samu wannan a cikin buhu. A cikin buhu, that's mean bani da wayewa kenan. Abin da suke faɗa a kaina kenan, domin duka harkar su ɗaya ce. Ta fi ƙarfi na ta ko'ina, ta wuce tunanina.
Ta yi kamar ya kenan?
Akan suna so su yi abin da take so ta dinga yi da ni, abin da suke min tayi kenan, da kuma tayin kuɗi mai yawan gaske. Nakan ce ba na buƙata, ba na so. A kullum tunanina yana kan 'ya'yana ne, ba wani abu nake tunawa ba. Gobensu nake kallo, in na gurɓata rayuwa na ban san yaya nasu rayuwar zai zama ba.
Amma ita duk wannan abin ta samu nasara a kanki kenan?
Yau ta samu, gobe ba lalle ba ne ta samu. Wani lokaci sai ina bacci ne za ta zo ta haike min, abin da yake faruwa kenan, kuma muna dragging da ita ba ɗan ƙaramin dragging.
To yanzu me kike so a yi?
Ina so mutane su tausaya min, su taimaka min in koma hannun 'ya'yana ne, in je in rungume su kamar yadda kowace uwa take rungume 'ya'yanta duk rintsi duk wuya.
Kin ce kamar kiran da hukumar Hisba ta yi na a dawo ko kuma waɗanda suka san suna aikata laifuka su tashi su tuba ne ya sa ko ya ƙara miki ƙarfin gwiwa kika ga bari ki zo ki tuba, ko kuma ya abin yake?
Eh, na ji kiran da Malam Aminu ya yi, kuma ina ɗaya daga cikin mabiyan shi. Shi ne na yi yunƙurin zuwa gurin shi don in samu mafaka kuma in miƙa wuya akan abin da na aikata. To kuma na je gurin su sai suka nuna min cewa ba irin mu suke nema ba, 'yan social media suke nema. Shi ne abin da ya ƙara ɗaga min hankali, ba wani abu ba ne.
Yaushe kika je gurinsu kuma a ina kika same su kuma miya kuka yi da su?
Na je gurin su ranar Juma'a kuma na koma ranar Asabar. Da na je sai suka ce mun ba irin mu suke nema ba, 'yan social media suke nema wanda suka gudu suka bar gidan iyayensu.
Amma malam kika samu da kansa shi malamin ko kuma wasu daban?
Na yi yunƙurin in same shi, sun ce ba zan samu ganin shi ba, wasu ma sun ce mun zai tafi wa'azi a garin Gombe.
To bayan shigowar ku Kano ya aka kenan?
Mun taho a jirgi ne sai ta yi yunƙurin za ta koma. A ranar da ta kawo ni, a ranar take ƙoƙarin za su koma saboda washe gari za su tashi za su tafi umara. Dalilin da ya sa kenan na yi yunƙurin tafiya. Tana fita shine ina ihu na ce zan.
Kamar ta kawo ki ajiya kenan?
Eh, ta kawo ni a ajiye ni ne a gurin. Dan na yi ta roƙonta akan ta bar ni ma in je in ga yarana in yi azumi a cikinsu. Ta hana ni akan cewa ba zan dawo ba idan na tafi. To shine na fito sai ya mata waya ya ce mata gashi nan na fito ina so zan gudu.
Shi waye?
Shi mai gadin gidan da ta kai ni.
Shine na fito, shine da na fito ya hana ni fita, na ringa dukan gate ɗin da ƙarfi hannuna bibbiyu. Sai waya ya kira ta ya ce wai kana jawo mishi matsala ga abin da nake yi. Na ce sai na fita, sai dai abin da na fita. Sai ta ce wai za ta kira mun police. Na ce ko soja ne na yadda yau in za ki kashe ni gara in mutu na ci gaba da miki biyayya. Ni ina so zan tafi. Da ta ga da gaske na tara mata mutane, mutane sun taru suna tambayan me yake faruwa. Shine sai ta ce wai ba komai, wai ina da aljanu ne, ina so in tafi gida ne. Ita 'yar uwata ce, shine ta ƙi ta rabu da ni. Shine na ce musu ba gaskiya ba ne, ɗauko ni ta yi kuma ni ban san ina ba ne nan ta kawo ni ta ajiye ni. Shine sai ta ce wai ita zan ma sharri. To sai suka haɗa baki da ita da mai gadin akan cewa wai ƙarya nake yi, ƙarya nake yi. Na fita ina tafiya sai ina gudu. Sai ta za fito da kayana sai ta ƙwace ta ce ba inda zan je da shi. To shine sai ina tafiya ina gudu sai wani ya biyo ni ya ɗauke ni a mashin ya ce in gaya mishi gaskiyan abin da yake faruwa. Shine na gaya mishi. To daga nan kuma ban sani ba ta tafi ba ta tafi ba, ni dai na bar ta akan dama za ta koma ta je ta siya abu ne kuma ta wuce airport akan jirginsa zai tashi ƙarfe 4:30.
To yaushe kuka yi wannan duka?
Mun yi shi a ranar Alhamis ne.
Duka kafin faruwar wannan al'amarin, menene asalin matsalar ki da ta fara kai ki faɗawa wannan yanayi tun farko?
Jinya ce ta kai ni.
Kafin jinyar, me ya samar da jinyar?
Allura ne sanadiyan operation da aka mun na aihuwa. An mun allura a cinya na shine na samu damuwa saboda an ce ina ɗauke da ciwon jeji. Shine yayi ta rami, yayi ta rami yana zubar da ruwa. Sanadiyan kenan da duk inda muka je wani gurin ma su ce za a yanke ƙafafuwan. To Allah kuma bai sa an yanke ba sai ta ji labari na ta ce za ta taimaka mu. Daga nan aka fara. Duk tunanina yanda matar ta bani labari taimako ne daga Allah ya zo mun. Abin da ya sa na miƙa wuyana kenan.
To amma daga lokacin da ta aure ki kafin zuwa wannan lokaci, a wane irin yanayi kika tsinci kanki?
Gaskiya na shiga cikin takura kuma na daɗe ina istighfari da salatin Annabi domin na san cewa Allah ina cikin fishin Allah ba na kaɗan ba. Saboda Allah ya haramta irin wa'innan abubuwan. Ni kaina ina Allah ya tur da irin abubuwan da na ga suna yi da ita da sauran matan da suke yi.
Bayan ke akwai wasu matan a gidan kenan?
A'a, zuwa suke yi, manyan mata ne kamar ita, manyan mata ne sosai. Masu hannu da shuni.
Tsawon wane lokaci kika shafe tare da ita?
Shekara 1 da wata 6 ne.
A shekara 1 da wata 6 kuma ina 'ya'yanki suke?
Duka suna hannunsu, sau ɗaya na taɓa zuwa na duba su.
Hannun suwa?
‘Ya'yan hannun bayan suna hannun maƙotana ne.
To kina jin labarinsu ko kina sanin halin da suke ciki?
Eh, muna waya don har tana bani kuɗi in tura musu kuɗin abinci da kuɗin makaranta.
To ba ta aiken ki ko ba kya samun fitowa waje a inda kuka zauna a Abuja?
Duk inda zan je, duk inda za ta fita wani lokacin ma har tana rufe ni ta baya akan sai ta dawo sai ta buɗe ni in ba za ta fita da ni ba. Amma in har da ni za ta fita to tare za mu fita, ba ta bari na a buɗe.
To zuwa yanzu ya kuka da ita daga ƙarshe?
Daga ƙarshe da na tafi ta ce min ƙofa a buɗe yake duk sanda nake so in dawo hannunta ƙofa a buɗe yake, idan na je duniya ta gwara ni zan dawo inda take. Na ce in Allah ya yarda har abada na bar hannunta kenan. Kuma ta furta min cewa in har ta ji sunanta a gurin wani wallahi kashina ya bushe, abin da ta faɗa kenan.
Bayan ke ta taɓa kai wasu gidan kun zauna tare da su ko wata ta taɓa ɗauko wata ta ajiye a gida?
Eh, mai aikinta ta faɗa min ni ce mace ta takwas da ta kawo.
Gidan.
Eh, haka ta faɗa min.
Amma ta taɓa ba wacce ke kika samu sanda kika je?
A'a, tana rarraba su ne duk wanda wai yake so idan in ta saka su sun faɗa a cikin abun sosai to su ma suna kawo musu kwastomomi. Abin da suke yi kenan kafin sai su sami 'yancin kansu. Ta ce ni kaɗai ce na mata turjiya kuma ni kaɗai ce nake da taurin kai. Ni ina neman taimako ne saboda bani da gaba bani da baya. Kuma maigidana a gidan haya ya mutu ya bar mu. Ɗayan ma wanda ya ɗauka min yaran shi ma abokin shi ne yake riƙe mun da su. Wanda ya ɗauki yara guda biyu, ɗayan kuma tana hannun maƙotanmu.
To kin ce kin yi yunƙurin zuwa hukumar Hizba ko ganin Malam Aminu Ibrahim Daurawa kwamandan Hizba. Me yasa kike ƙoƙarin ganin sa?
Saboda ina so ya mun nasiha kamar yadda yake ma mutane nasiha da wa'azi. Ya ƙara Nunar min da cewan Allah ya haramta wannan abubuwan da nake aikatawa, kuma kamar yadda ya kira cewan zai taimaka ma wa'inda suke cikin wannan halin, shine na je da yunƙurin ya taimake ni, amma an ce ba zan gan shi ba kwata-kwata.
Yau kwanan ku nawa da ta kawo ki Kano?
Mun zo Kano ranar Laraba, muka wayi gari Alhamis, shine na yi yunƙurin guduwa.
A hannun wa kike yanzu bayan kin gudu daga wurinta a Kano?
Na je gidan wata ƙawata ne. A nan nake, kuma ina so in tafi saboda kar na shiga haƙƙinta da maigidanta, saboda Ramadan ya zo.
Yanzu in kin samu damar tafiya, ina kenan za ki tafi?
Zan je gurin da 'ya'yana suke in same su.
Yanzu yaran ki nawa kika ce?
Su uku ne.
Yaya girman su yake?
Akwai 'yar shekara 15, akwai 'yar shekara 13, akwai 'yar shekara 10. A yanzu dai gaskiya ina gidan wata mata ne. Akwai wanda ranar da na yunƙura ina ihu zan gudu daga gidan, sai ya taimaka min ya fitar da ni a kan mashin. Da ya fitar da ni sai ce mun in je gurin hukumar Hisba. A ranar to na je, sai suka nuna min cewa ma ba gurin da zan kwana, in kuma zan iya zuwa in kwana a haka. To dama ya ce mun in ban samu gurin da zan kwana ba in zo gidan shi in dawo in zauna. To sai na je kuma sai ban ga fuska ba, sai ce mun ko akwai wanda na sani a nan, idan da akwai wanda na sani in zo in tafi gurin shi, saboda gudun zargi kar a yi wani tunani a tsakaninmu. Kar matar shi ta yi wani tunani ko mutane, tunda shi ba muharrami na ba ne. To shine na koma na kira ƙawata na tafi wurinta.
Kafin haka, a ina kuke zaune da ita waccan matar?
A Abuja.